Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Kai Ne Sirrina, wanda Maman Shakur ta rubuta mana. Ni Mama Hanifa da nike kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Kai Ne Sirrina kashi na 10. Hannunta ya rike suna tafiya a hankali tana bin shi don gabaki ɗaya jikinta ya saki. Sai da ya buɗe ƙofar ɗakin Buzuwa sannan ya saki hannunta ya mata murmushi. "Sleep like an angel, baby." Ta shiga ciki da sauri yana kallon ƙofar, ya juya ya tafi side ɗin shi cike da tunaninta. Da ƙyar bacci ya kwashi Rufaidan don ta kasa manta yadda ta ji yana ta tsotson bakinta. Washe gari da wuri Mom ta sa ta ta shirya don jirgin ƙarfe 9 za su bi. Buzuwa ta haɗa mata kayanta gabaki ɗaya da wasu gangariyar magani. Rufaida ta shirya cikin wani dogon brown skinny jeans da light brown armless shirt, ta ɗaura brown boyfriend jacket a saman su, ta yane kanta da gyale. Ƙafarta na cikin wani heel brown mai shegen kyau. Ta fito daga part ɗin Buzuwa, a hankali take takunta mai ɗaukan hankali har ta buɗe ƙofar da zai sada ta da ɗakin Mom. Da sauri ta juya za ta koma. "Kar ki koma, ki shigo, I miss you." A hankali ta shigo kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta ta tsaya. Jawo ta jikin shi yayi ya ɗora ta akan cinyar shi yana kare mata kallo. A hankali ya sa hannu yana warware gyalen da ta naɗe kanta. "Baby, this kind of dressing is for me only. Baki san ina da kishi ba?" Hawayenta ya diga akan hannun shi. Murmushi ya ɗaga hannunta yana kallon zanen lallen hannunta. "I love this. Ya ma hannunki kyau." A hankali ya sa hannu a kafaɗarta yana saɓule boyfriend jacket ɗin jikinta har ya cire duka ya ajiye a gefen shi. Yana ƙare ma jikinta kallo ba tare da ya mata komi ba. Rufaida ta ci gaba da mai kuka a hankali tana shesheka. Kanta a ƙasa take haɗa ido da shi. "Mom kike nema?" Ta ɗaga mai kai. "Mom na wurin Dad. Ta je mai sallama." "Me yasa kike tsoro na? Ni dodo ne?" A hankali ta ce mm. Ya leko da fuskar shi zai kalle ta, da sauri ta juyar da kanta gefe. Juyar da fuskar ta ya kwanto da ita ƙirjin shi na shafa bayanta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya. "I will miss you idan kun tafi. But da zarar na gama case ɗin da ke gabana nan da 3 or 4 weeks zan zo. Just take good care of yourself for me, baby. I love you." Ta ƙara kulle ido jikinta na rawa. Ɗago ta yayi ya haɗa goshin shi da nata. Murya can cike ce, "Duk lokacin da kike wannan tsorace tsoracen da koke-koken da kulle-kullen idon, ƙara jin son ki nake a zuciyata. Saboda I love you, it's everything fits you, Rufaida, my little baby." Ya kai bakin shi kan nata ya bata light kiss. "Ina son ki, matata." Cusa kanta ta yi sosai a ƙirjin shi tana mutsu-mutsu saboda kunya. Abin ya bashi dariya sosai ya ɗan dara. Na ci gaba da sumbata ɗinki ne, baby na?" Ta ɓoye fuskarta a ƙirjin shi tana shashsheka. Buɗe ƙofa da aka yi yasa ya ɗago kan shi. Mom ce. Da sauri Rufaida ta sauka daga jikin shi ta koma gefe. Mom ta yi kamar bata ga komai ba ta ce, "Daughter, kin shirya?" Ba da kai tashi yana sosa kai. Mom ta bi shi da kallo har ya fita ya dawo ciki. Da sauri Rufaidan ta sadda kanta a ƙasa. Kallon Mom ya yi kafin ya ce, "Ki sa hijab, kar ki fita a haka." Ya juya ya fita da sauri yana murmushi. Kimanin satin su 3 kenan da komawar su Russia. Tuni Rufaida ta fara makaranta mai suna Kingsley Daisy Science School. Aka mata interview ta ci sosai, hakan yasa suka sa ta a class 2, SS2 a Najeriya kenan. Karatu take sosai, tana da ƙoƙari daidai ita. Bata da ƙawa ko ɗaya. Da zarar lokacin tashi yayi Mom za ta turo direba ya ɗauko ta. Mom na bata kulawa, bata sakaci da magungunan da Buzuwa ta haɗa mata da kuma na asibiti da aka bata saboda yawan ciwon maran da take yi kowane wata. Bangaren Bara kuwa ya dukufa neman Rufaida saboda yanda ya ga Umma da Alhaji na wahala, don ko haihuwar da ta yi sai dai aka mata aiki aka ciro baby boy.
Gashi yanzu kusan sati 3 kenan yana bin makarantu, gidan marayu na garuruwa daban-daban yana neman Rufaidan da aka mishi kwatance. Aikin da 'yan sanda ya kamata su yi, amma tausayin su Alhaji ya sa shi yake yi da kanshi. Matsalar shi ɗaya, ya kasa samun kishiyan Umma su yi magana. Duk in ya je Lagos Alhaji ya kai shi gidanta, ba sa samun ta, har abin ya soma bashi mamaki. Ya faɗan ma Alhaji zai dakatar da binciken ya je ya duba matar shi a Rusiya. Allah ya mai Alhaji ya mai addu'a. Umma ta haɗa masa tsaraba da yawa ta bata, ta ba ma Barak ya kai ma matar shi. Da ƙyar suka samu ya karɓa. Alhaji ya kai shi airport, ya bi jirgi ya koma Abuja. "What are you saying, Murtala?" PA, dan me nake biyan ka da ba za ka sanar da ni wannan babbar maganar ba? Har sai da ta yi tsami, har ma ta fara wari kafin na ji. PA ce, "Haba Nana, ai ke kin mun uzuri. Har gidanku na je don na faɗa miki, amma aka ce kin je Dubai. To ya zan yi?" Nana ta dafa kai tana huci. Yanzu Barak ɗina ne ya aure, ya auri wata ba tare da na sani ba? No. Ta buga glass cup ɗin hannunta a ƙasa ya fashe tas. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba za ta sabu ba bindiga a ruwa. Ni kaɗai ce matar Barak, bai isa ya auri wata ba. I'm the only one that is meant for him. PA ya gyara necktie ɗin wuyan shi ya ce, "Better do something. Dan gobe zai tafi Russia ganin ta, zai kuma daɗe, and the worst part is ban taɓa ganin Barak in love kamar yadda na ga ya kamu da na 'yan yarinyar nan ba. Gashi kowa na son yarinyar, barin ma mommy ɗin shi. Wallahi I can tell you ta fi son yarinyar kan Barak, her own son." Da sauri Nana ta ce, "Flight ɗin ƙarfe nawa zai bi?" PA ya ɓalla mata a harara. "Biya ni kafin na baki information. Kin san yadda kike biya na." Nana ta kai mishi kiss a baki. "Just tell me, I promise za mu haɗu a otal anjima. Ka faɗa min." PA ce, "Flight ɗin ƙarfe 2:30 zai bi na rana." Nana da sauri Lana ta suri jikarta ta fita daga ɗakin da sauri. "Na riga na san matsalar ki. Me kike so yanzu amma Barak abin ya me kike so yanzu amma Barak abin ƙaunarki?" Nana ta shiru tana tunanin kafin ta sauke ajiyar zuciya. "Bokana, ina so amma Barak abin da zai sa mamar shi ta kore shi daga Rusiya. Matar tashi ta tsane shi, ta tsorata da shi, ya shiga cikin damuwa, sannan ya zamto mai yawan buƙata yanda zan samu shiga a wurin shi da wuri ta kuma sauƙi." Boka ya ihu ya bugi ƙasa. "Me yake zuciyarki a yanzu da kika faɗi so a mishi? Dan na ga akwai abin da ke ranki." Nana ta riƙe haɓa tana tunani kafin ta ce, "Mama Barak babbar mace ce a garin Russia, ita ce shugabar mata, ƙwatar ma mata haƙƙinsu da 'yancinsu. Tana fighting child abuse da kuma issues ɗin yi ma mata fyaɗe a garin Russia. Idan aka kama namiji ya ma mace fyaɗe, za a kulle shi, a hukunta shi, ko kuma a kama wani namiji ya shiga mace har ya yaga ta, ya mata illa, sai an hukunta shi. To plan ɗina a nan shine, kar ka manta, ina son mom ta ji haushin Barak har ta kore shi. Sannan ina son 'yar iskar yarinyar da ta wahala ta kuma azabtu sosai." Ta ma boka fari da ido kafin ta ce, "Boka na kaina, abinda nake so shine a gusan min da hankalin Barak ya haukace. To a haukacen zai afka ma Rufaida ta sanadiyar wata muguwar sha'awa da za ta sa mai. Idan ya afka mata, ina so ya barka ta, ya zaga ta, ta azabtu, ta wahala sosai yanda za ta yi nadaman auren wanda nake so. Kai idan za ka iya ma, ka aikata min da ita lahira a lokacin ta mutu kawai, sai bayan ya gama hankalin shi zai dawo. To da zaran mom ta ga abin da ya ma yarinyar, ranta zai ɓaci, za ta tsani Barak, hakan ya yi sanadiyar ta ce ya bar mata gida. Ka gane bokana? Kar ka damu, biya biyu zan ma, da na jikina da na kuɗi." Ta yi mai fari da ido, boka ya washe jajayen haƙoran shi. "An gama tawan." Ya fara wasu surkullen. Cikin ƙaramin lokaci wani haɗaɗɗen chocolate ya bayyana a hannun boka. Gwanin ban sha'awa, mai kyau, an Rufe shi da wani irin jan leda da aka ma ado da jan fulawoyi. Ya miƙa ma Nana ya ce, "Ki tabbata ya sha, da zaran ya sha zai haukace, sai ya ma yarinya illa, zai dawo hayyacin shi." Nana ta miƙa hannu ta karɓa tana mai shu'umin murmushi, ta saka a cikin jaka kafin su shige ɗaki ɗin shi don shi don mishi don yi mashi biya na farko. Barista Barak tsaye a harabar gidansu yana magana da Dad. Bayan sun gama magana ya ƙaraso inda PA ke tsaye riƙe da jakar shi. Barak ya buɗe mota ya shiga, "Mu tafi, PA." Ya sa jakar a boot ya dawo gaban mota ya zauna yana ƙoƙarin kunna mota. Barak ya ce, "Up, na manta wani abu. Abinda na sai ma matata, bari na ɗauko." PA ya murmushi, Barak ya fita daga motar. Fitar shi ke da wuya PA ya ciro wayar shi ya yi dialing Number Nana. Ringing ɗaya ta ɗauka, ya ce, "Kina ina? Don gashi na hanya har ya shirya zan kai shi airport." Sai wani murna yake ɗan iskan tuzurin. Nana ta taɓa baki tana tauna cingam. "Ina airport mana, ina jiran ku." Kashe wayan yayi da sauri, hango Barak na tahowa. Yana shigowa ya ja mota sai airport. Faka mota PA yayi a parking space da aka tanada a airport. Barak ya fito yana gyara air glasses ɗin shi. Ya karɓi jakar shi yana ma PA murmushi, ya miƙa mai hannu suka gaisa. Ya ce, "Thanks, appreciate everything da kake mini, shawarwarinka da taimakona da ayyuka da kake, thanks, sai na dawo." Ya zaro sabuwar cek ɗin 500,000 ya miƙa mai. PA ya karɓa ya godiya ya ja mota ya tafi. A hankali Barak ke tafiya cike da natsuwa. Jin an ce barista yasa ya juyo da kanshi. Ganin Nana tsaye cikin kayan arna da gashin doki yasa ya juya da sauri ya ci gaba da tafiya. Ta sha gaban shi ta tsuguna tana haki, ta haɗe hannayenta tana roƙon shi. "Barak, don a girman Allah ka saurare ni, ka daina wulaƙanta ni, please Barak." Ya kalli agogon hannun shi da yanda mutane ke kallon su ya ce, "What? Me kike yi a nan? Ba za ki rabu da ni ba? I'm married, so no chance and no space for you." Nana ta fara kuka sosai. "I know, na san kai aure, na san ka tsane ni, na kuma haƙura da kai, amma son da nake ma ya sa na yi maka chocolate da kaina a matsayin gudunmuwa na na aurenka. And who and the heck told you I need your chocolate? Look Nana, I'm sick of your drama. Ki matsa min daga hanya na wuce." Ya bi ta gefen ta zai wuce, ta kama rigar shi tana kuka sosai. Mutane suka soma taruwa a wurin. "Dan Allah ka karɓa, idan har ka karɓa ka ci, at least zan ji daɗi, duk da baka so ni ba, amma ka ci wani abu da hannuna ya haɗa, Barak." Ta fashe da kuka sosai, wanda hakan ya ɗan taɓa zuciyar Barak. Mutane suka taru ana kallon shi. A hankali Barak ya juya ya miƙa mata hannu, ya kawo ya ƙwato. Da sauri ta share hawayen ta ɗauko daga jaka. Kawo to. Da sauri ta share hawaye ta ɗauko daga jaka ta bashi. "Na gode Barak, zaka ci ko? Dan Allah ka ci." Barak ya daɗe yana kallon ta kafin ya gyaɗa mata kai. "Zan ci." Ya buɗe jakar laptop ya saka ciki, yayi maza ya ba da ticket ɗin shi ya ga sama. Ƙarfe 4 na rana ya sauka a garin Russia. Mom ta yi mamakin ganin shi don bai faɗa mata zuwan shi ba. Sai kalle-kalle yake ko zai ga Rufaida. Mom ta yi murmushi ta ce, "Oh, your wife bata dawo daga school ba. Direba ya je ɗauko ta. Ya tashi, bari na je ne wanka." Mom ta kalli agogo. "I'm going out soon. Ina da meeting, sai 6 za mu fito. Daga lunch ɗinka a dining." A kasalance ce, "Okay mommy, bari na fara wanka na huta, zan zo na ci aiki. Sai kin dawo." Tare da mom suka fito. Mom ta shiga mota, shi kuma ya shiga ɗakin shi. Fitar mom ke da wuya motar kai Rufaida school ta shigo. Fitowa ta yi a hankali ɗauke da jakarta a baya tana taɓa baki, ɗakin ta ta wuce. Direct ta cire kayan makarantar ta shiga bayi. Ta watsa ruwa, tana fitowa ta zira wata 'yar shimi iya gwiwa pink, ta kama bakin jelar all back ɗin da aka mata guda biyu da pink rubber band. Ta fito tana kwala ma mom kira. Tun kafin ta kai ɗakin ta Lidiya ta ce mom ta fita, ta je meeting. Fadawa kan kujera ta yi ta zauna. "I'm hungry ni wallahi." Lidiya ta yi dariya. "To ga abincin ki can a dining." Rufaida ta miƙe tsaye ta je dining ta buɗe kuloli ta maida ta rufe. Bata ce ma Lidiya komi ba. Ta wuce kicin, Indomie biyu ta ɗauko da kwai biyu, sai baked beans, ta haɗa ta dafa indomin. Tana gamawa ta juye a ƙaramin bowl Mai kyau na cin abinci. Ta ɗau fork ta fito daga kicin ɗin. Tana rera 'yar waƙa tana tafiya, tana kuma ƙoƙarin ɗebo Indomie da fork ta ci. Tsayawa ta yi a gaban dining ta ma dining baya, ta zuba a bakinta ta haɗiye. Murmushi ta a hankali ta ce, "Mommy." Ta maida fork ɗin cikin Indomie ta yi hanyar ɗakinta. Baby da ta ji an kira a hankali ya sa ta waigowa. Ganin Baraka yana zaune a dining yana mata wani sassanyen kallo ɗauke da murmushi ya sa jikinta ya fara rawa. Ta zaro ido tana kallon shi. A hankali ya sa hannu ya ture abincin gaban shi, ya miƙe tsaye ya fara tafiya a hankali har ya iso gabanta ya tsaya yana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Indomin hannunta ta saki ya ɓare a ƙafarta, ihu ta saki saboda zafi, ta riƙe shi tana kuka. Ya riƙe ta da sauri, "Oh sorry baby na, mu je kicin ki wanke." Kin motsi ta yi, hakan ya sa ya ɗauke ta tana wuntsila ƙafa, bai ajiye ta ba sai a bayan ɗakin shi ya kunna tap. Da sauri ya ɗebi ruwa a cup ya tsuguna yana zubawa a kafar tata yana wankewa. Tana kuka sai da ya gama ya ƙara ɗaukar ta fito da ita ya ajiye ta akan gado. Ta cusa kanta a cikin cinya tana kuka. Ɗauko Vaseline ya shafa akan kafar yana hura mata a hankali. Ɗago da kanta ta yi ta kalle shi, ganin ita yake kallo yana hura ciwon ya sa ta ɗauke kai tana share hawaye da bayan hannunta. "Ya daina zafin, ni zan tafi," ta faɗa. "Ya daina zafin, ni zan tafi," ta faɗa a hankali. Sakin kafar yayi ya tashi ya hawo gadon yana ƙare mata kallo kamar ba ita ta magana ba. Murmushi ya ɗaura kan shi a kafaɗarta yana kallon fuskarta. "Wifey, look me mana. Na dawo, ko welcome kiss a da su oyoyo, hugs and everything baki min ba. Instead sai kika ƙona mini wannan kyakkyawan kafata da nake ji da ita. Is that fair, baby?" Rufaida ta sharce kwalla tana ƙoƙarin fisge kafarta. Ta zame kan shi yayi daga kafaɗarta ya fisgo ta ta faɗo jikin shi ya kwanta akan gado yana kare ma fuskar ta kallo, yana ta ya kare mata kallo yanda ta runtse idanunta gam. Sa hannu yayi ya ƙara kwanto da ita gabaki ɗaya a ƙirjin shi. A hankali ya janyo filo ya ɗora kan shi akai ya ci gaba da shafa bayanta yana sauke numfashi a natse yana jin yadda zuciyarta ke bugawa da sauri. Limshe ido yayi, "I miss your soft skin. Na kewanki sosai matata. Ya school, kina gane karatun kuwa?" Rufaida ta ƙara rintsa ido tana jin wani irin saboda yanda yake shafa bayanta. A hankali ya ɗago ta ya ga yanda ta kulle ido ya yi murmushi. "Je ki ci abinci, na san kina jin yunwa. Will join you in a minute, zan tura wani email ne." Ya shafa cikinta. "Tonight a nan ɗakin zaki kwana." Ya sake ta da sauri ta sauka ta hanyar fita daga ɗakin. Ya bi bayanta da kallo har ta sa hannu za ta buɗe ƙofa ta fita ya ce, "Rufaida." Ta dawo ta ɗau dawo da kai ta kalle shi. "I love you." Da gudu ta fita daga ɗakin. Ya ɗan dariya. "My fair fair wife." Ya kaɗa kai tare da zamowa daga kan gadon. Ya ɗau jakar laptop ɗin shi ya buɗe ya janyo laptop ya ajiye akan tebul ɗin wurin. Maida jakan ya zai ajiye chocolate ɗin da Nana ta bashi ya faɗi a ƙasa. A hankali ya ajiye jakar ya tsuguna ya sa hannu shi ya ɗau chocolate ɗin yana kallo. Ƙara gyara glass ɗin idon shi yana kallon chocolate ɗin. A hankali ya ce, "Na san da wani abu a chocolate ɗin nan from the reaction ɗin Nana when she was giving me. What are you up to this time around, Nana? What game are you trying to play?" Ajiyan zuciya ya ɗan sauke tare da ajiye chocolate ɗin akan table. Ya ce, "I will take it to lab tomorrow to examine it. Ko ma meye a ciki I will know and that I will show you my Nana." Ya kwafa ya zauna kan kujera ya buɗe laptop ya fara abin da zai yi. Bai koma side ɗin Mommy ba sai bayan sallar isha'i. Yana sanye da jallabiya. Mom ya samu zaune tana kallon news. Rufaida na gefenta tana assignment. "Evening, Mommy." Mommy ta ce, "Son, ya kake? Ga dinner ka a dining." Ya shafa cikin shi. "Thanks, Mom, dama I'm pretty hungry." Ya yi hanyar dining. Mom ta kalli Rufaida. "Daughter, je ki serving ɗin shi." Ta rufe books ɗin ta miƙe. Yana zaune ko taɓa abincin bai yi ba. Kanta a ƙasa ta fara zuba mai white rice. Hannunta ta ji ya riƙe. Ta kalle shi da sauri. "Ya ishe ni." Ta sa mai stew a sama ta juya da sauri za ta bar wurin. Ya kamo hannunta ya ɗaura ta akan kujeran kusa da shi. "Sit here."
Ta zauna tana wasa da yatsa. A hankali yake cin abincin yana kallon ta. "Baby na je, my baby na, je bedroom ɗina, na manta da zan shigo ban ɗauko miki tsaraban ki ba. Je ki ɗauko ki zo." Tashi ta yi ta fara tafiya a hankali, ya bi ta da kallo, tafiyar ta na burge shi ba na wasa ba. "Ina za ki, daughter?" Cewa Mommy. "Uncle B ya ce na ɗauko mai abu a ɗaki." Ta wuce. A hankali ta buɗe ƙofar bedroom ɗin shi ta shiga tana waige-waige. Hango ta baƙar jaka a gefen gadon shi yasa ta yi wurin za ta ɗauka. Har ta kai hannu za ta ɗauka, idanunta suka sauka akan chocolate ɗin da ke kan table. Da sauri ta yi wurin tana murmushi. "Yes, chocolate, my favorite. Thank you, Uncle B." Ta ɗauka ta yi hanyar fita da sauri. Ta dawo ta zauna kan gado tana zaro ido. "Mom ta hana ni cin chocolate, da zaran ta gani za ta ƙwace. The best thing na ci abuna a nan." Faɗan hakan ke da wuya ta buɗe chocolate ɗin, har yawunta na tsinkewa. Ta gutsura ta sa a bakinta, yana wani juya ido yum ta haɗiye. Shirin da ya ji ya sa ya yi tunanin hala bata ga tsaraban ba ne. Ya miƙe ya bi bayanta. A hankali ya buɗe ƙofar bedroom. Rufaida da ta ci kusan rabin chocolate tana ji an buɗe ƙofar bedroom ta tashi tsaye tana zaro ido. Wani irin jiri-jiri ta fara ji, idanuwan tana juyawa, ta fara layi kamar wacce ta shiga giya. Bara ya kalle ta from head to toe. Ganin chocolate ɗin da Nana ta bashi a hannu ya sa ya rufe ƙofa da sauri ya shigo ɗakin. A lokacin har ta zube a ƙasa tana mutsu-mutsu, ta riƙe cikinta gam. Ɗago kanta ya yi ya ɗora a kan cinyar shi yana girgiza ta. "What is wrong with you, baby?" Hango chocolate ɗin hannunta a buɗe har ta ma ci kusan rabi yasa ya saki ihu. "No, me yasa kika ci, darling?" Ɗago ta ya cusa yatsan shi a maƙogwaronta saboda ta yi aman chocolate ɗin, amma ya ga ba ta ba, sai ma ƙoƙarin ɓarka rigar jikin shi da take yi. Ganin da gaske take tana ƙoƙarin ɓarka shirt ɗin jikin shi yasa ya kama hannayenta ya riƙe yana ƙoƙarin gano wani abu daga yanayinta. Ɗago kanta daga cinyar shi ta yi ta cusa a ƙirjin shi sosai kamar za ta fasa, tana shinshinawa tana numfashi sama-sama. Ta sa hannu ta kama kwalar shirt ɗin shi tana jan shi. Barak ya ma rasa me zai yi mata. Zame jikin shi ya riƙe fuskarta yana girgiza ta tare da kiran sunanta. "Rufaida baby, Rufaida darling." A hankali ta kalle shi da idanuwanta da suka yi wani iri ja kafin ta limshe su tana ta ƙara faɗowa jikin shi, ta ƙara faɗowa jikin shi, ta kama shi ta riƙe shi gam, ta matse ƙafa tana kuka. Bara ya kai hannu ya ɗauko chocolate ɗin yana kallo. Ganin Rufaida na birgima a ƙasa tana wuntsila ƙafa yasa ya ajiye da sauri ya zo inda take ya ɗaga ta. Idanun shi sun yi ja, ya fara tunanin ko dai ya kira mom ne, sai kuma ya fasa. Bakin shi ta fara shafowa da hannu tana nishi kamar mai jin ƙishin ruwa. Idanuwanta sun ƙanƙance sosai, tana shafa shi tana wani irin cusa jikinta a nasa, tana kamo hannun shi tana ɗorawa a jikin shi. To masu sauraro, duka duka ina ga a nan ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.